Hoton yanayin ƙarƙashin teku kenan da aka ɗauka da wata na'urar zamani. Wannan kuma wani nau'in kifi ne da ba a saba ganin irinsa ba. Lamarin ya burge masu binciken da ke ɗaukar hotonsa.
So beautiful.
Wannan halittar ma ba a saba ganinta ba. Tana da launi mai ban sha'awa. Masanan sun yaɗa hotonta kai tsaye ga duk wanda yake da intanet. Hakan dai wani sabon yunkurin bincike ne akan halittun ƙarƙashin teku da masana ke son wasu su ilmantu da sakamakonsa. Masu binciken sun ce za su samar da sakamakon abin da suka gano ga duk masana a wasu sassan duniya.
Although deep sea, it really is.
Ƙarƙashin teku wuri ne mai matuƙar kyau. A matsayinmu na masu bincike, muna samun damar ganin abubuwa irin wannan. Amma dai a gaskiya wannan ikon Allah ne mai cike da al'ajabi.
I think it's a sponge. No, it is trash.
No, it's trash.
Sai dai wasu abubuwan da masu binciken suka gano ba masu kyan gani ba ne. Sun yi mamakin ganin shara a ƙarƙashin tekun. Bola ce da igiyar ruwa ta janyo daga wani wuri mai nisan gaske, kuma tana barazana ga rayuwar halittun tekun da masana suka ce can dama suna fama da ƙalubale. Wannan kifin ma ba a saba ganin irinsa ba. Masana dai na cewa an fi sanin abubuwan da ke wata fiye da waɗanda ke ƙarƙashin teku. Amma kuma ana fatan cewa sakamakon wannan binciken da kuma wani binciken da za a yi zuwa gaba zai sauya wannan tunanin.